Da san manzala sai sama ta zama da wajibcin san manzala sai sama ita ce ayat qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum zuwa ƙarshe. Nace al-qadi Iyad ya ce fa kafa bi hada habban wa tanbihan wa dilalatan wa hujja ala ilzami mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam wa wujubi fardiha wa qadami qadariha. Yace wannan ayar ta ce zama kwadaitarwa da tunatarwa da dalili da hujja akan lazimta mutane san manzala sallallahu da wajabcin farillar san manzala sallallahu da kuma girman daraja na ƙaunar manzala sallallahu. Haka Abdurrahman ibn Nasir sai ya ce wannan ayar tana tabbatar da wajabcin san manzala sallallahu. Amma tunda shi masu suka ba karatu ba, kha'ini ne, mayaudari ne, da ya tashi sai je yanko sai yau sai ya magana ta gaba. Sai na ce in ka kalli alqur'ani ba za ka samu inda Allah ya ce a so annabi da siga ta fi'ili amr na mutum ɗaya ko mutum biyu ko jam'i ba, babu. Na ce kun san me yasa? Sai ya ce mu saboda ba a manzon Allah san ƙarya. Budurwa ka ce za ka tashi daga bacci sai ka rubuta mata in ban ganki ba na iya bacci. Allah ba ƙarya ba ne? To ba annabi wannan. Ko kuma ka ce ke ce rayuwata, kana ganin wacce tafi ta kuma ka koma gurin ta, kaga wannan ai ƙarya ne. Shi yasa Qur'ani ya cika da cewa ayo manzon Allah da'a, saboda da'ar ita ce alama kana son sa. Kana son sa, eh, alama shine kana bin sunnarsa. Wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi, alama kana son sa ka bi sunnarsa. Wani ya ce ta'sir ilaha wa anta tubhiru hubbahu hada la amri fil qiyas badi'u law kana hubbuka sadiqan la aqatahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Dinni wannan bayanin sai yake kawo wannan bayanin. Nace abin da yasa babu fi'ili amri na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jam'i, saboda shi manzo Allah sama in dai kana son sa to yi mai da'a shine alama kana son sa. Kai Allah ma in kana son sa alama kana son sa shine ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. To da ne wannan bayanin na gama kawai sai ringa ya ɗauke na ce wai na ce a Qur'ani ba inda Allah ya ce su so annabi. Ka san yan bid'a dillalan shari, kuma su ba sa so a ce abu annabi saboda san da suke manzon Allah na ƙarya ne. Shi sa na samu suna masu ƙaryar san annabi, ba san shi suke ba. To can da na ji daɗi sai na ga wani wani ɗan na ɗauka ma ɗan Kala Kato, waya shi ɗan ɗariƙa ne, ya fito yana cewa da sigar da na ce a kawo fi'ili amru ya ce ba za a samu ba. Haka ya faɗa. Amma ga babi a cikin ga kitab a cikin Bukhari. To ni ina inkarin wajibcin san annabi ne? Ai tunda nace waccan ayat ta wajabta, wai menene ta ya ake gano alwujub? Shine Allah ya umarni, manzon Allah ya umarni, ba a samu wata karina in dai Allah ya umarni wajibi ne, in manzon Allah ya umarni wajibi ne, sai an samu karina da za ta yi mai da shi ibaha ko tahdidi ko ta'ajizi ko taswiya ko addu'a. In ba a samu wannan ba ake cewa abu wajibi. Tunda nace wajibi ne, ai kai ma ka fahimci me nace. To da na mai kalubalen cewa ya kawo, wai sai je kawo ayar annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, ya kawo ayar qul la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba, ya kawo ayar ma kana li ahli al Madinati man hawlahum an yatakhallafu an rasulillahi wa la yaqulu bi anfusihim an nafsi. Dan Allah a cikin akwai fi'ili abu na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jam'i? Babu. Kuma in za su taru su duka Allah ba za su iya kawo ba, sai dai su ce na ce su mun ƙarya, amma ni na ce ga inda wajibi nake, amma siga ta fi'ili amri babu. Kuma har yanzu ƙalubale yana ba za su iya kawo ba. Shi yasa ɗan uwan su ya fito ya gaya musu cewa da sigar da na faɗa ta fi'ili amri na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jam'i babu, kuma wallahi ba za su iya kawo ba. Wallahi to duk ba wannan ne tashin hankalin ba. Tashin hankalin yadda ake yaudarar matasan a sa su a hanyar da ba ta daidai ba, ba ilimin addini, ba ilimin boko, ba sana'a. Wai ashe kalubalen da ne na ce na sa 500,000, ashe shi ya gaya wa jahilansa cewa wai ya gama kawo min ansa. Da Allah ya kawo? Bai kawo ansa ba. Ya kawo? To kaga tunda bai kawo ba, sai kuma ya je. To anan sai na ga level na matasan mu, ashe matasan mu da yawa ba su da abin yi. Matasan mu da yawa an kashe musu zuciya, suna neman zama barayi.
Kai kullum ai kamata ya ce kai kullum burinka ka bayar. Da yayi muku ƙoƙari ya faɗa ya kawo, in ma ku yadda ba, ku tambayi wanda suka iya Arabiya a cikin ku, shin ya kawo tsakani da Allah? Bai kawo ba. To me yasa in Qur'ani suke wannan faudar, suke sharri, su kazafi, su ci mutunci? Saboda ba su da nassoshin da za su yi amfani da su. Idan haka Ahlus sunna lalle ya kamata ya zama yana da bambanci da mutanen da ba su ba, dan ya zanto cewa an samu sauƙin al'amura a cikin mutane. Wannan da'awa da'awa ce da ake yin ta da yanzu ka kalli wata irin da'awa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, wanda na san in kai ne aka zo aka ma wannan tambayar, to la'alla wannan tambayar ta zama tashin hankali a gare ka. Wani bawan Allah ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, wai dan Allah, ya ce kai min izini na yi zina, kamar yadda yake cikin Musnad na Imam Ahmad. Ya ce, ya ma'aikin Allah, so nake kamar izini in je in yi zina. In kai ne in ce za ka yi kawai wannan yaron ya rena. Sai mutane suka jiyo suna kyararsa, kai annabi za ka yi wannan magana? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yaro matso. Yaron nan sai ya matso ya zauna. Sai manzo Allah ya ce, za ka so a tuhibbuhu li ummik, za ka so mahaifiyarka ta zina? Sai ya ce, la wallahi, wallahi ba zan so ba. Ya ce, walan nasu yuhibbunahu li ummahatihim, ba mutane ba wanda zai da ayyuba. Aka ce ƴar kafa, aka ce ƴar uwa kafa, aka ce kaza ɗin kafa. Yana cewa la wallahi, la wallahi. Da haka daga nan yaron nan da ya gano me yake, sai yana la wallahi, sai yaron nan ya ja da baya. Sai manzo Allah ya ce, Allahumma ghfir dhanba wa tahhir qalba wa hassin farja. Ya Ubangiji, gafarta mai zunubansa, tsarkake zuciyarsa, kare masa farjinsa. Tun daga wannan ranar yaron bai ƙara jin cewa yana sha'awar yin zina. Dan Allah da zafin kai ya masa. To problem ɗin da muke samu yanzu, musamman matasa masu da'awa, su gani suke za su iya taka kowa. Wannan ai yarinta ne, yarinta ne. In ilimi kake ji akwai wanda ya fi ka, in zafin kai ne akwai wanda ya fi ka. Idan kai irin wannan zafin kaga an ƙyale ka, ba fa an ƙyale ka ba ne dan ka gagara, an ƙyale ka ne dan ana ma kallon shashashawa. Amma kai kuma sai ka rinka ɗaukan wai ka isa ne ka faɗa wannan magana, ka zaɓi wannan, ka ci mutuncin wannan. Addinin Musulunci ana girmama shekaru, ana girmama ilimi, ana girmama rigaya. Duk mutumin da ya riga ka a wannan da'awar, wajibi ne ka girmama shi. Wanda ya fi ka ilimi dole ka girmama shi, wanda ya fi ka shekaru dole ka girmama shi. Wai waye ya ce dan mutum malami ne shi ba zai yi kuskure ba? Sahabbai kansu, abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya musu da ya ce, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sai ce me? Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum. Ashe sahabbai suna laifi. To amma kai yanzu wani malamin ma kila da ka tambaye shi me yasa yin irin wannan fatawar, na za ka sha mamakin dalilin da yasa ya fatawa. Shi yasa zaka manzo Allah yana ba da fatawa da wannan tambaye shi me yafi, sai ya ce mai kaza, wannan tambaye shi me yafi, ya ce mai kaza, wannan me yafi, ya ce masa kaza. Saboda manzo Allah yana mura'atin maslaha, kuma yana mura'atin abin da zai yi amfani kuma yake daidai. Saboda duka waɗannan ɗin daidai ne, amma kuma duk da daidai ne, wani kila abin da zai dace da malam ba shi dace da ni ba, kila ba shi dace da kai ba. Sai manzo Allah ya ce mana kaza ne fi, ya ce wa malam kaza ne fi, ya ce mun ni ne fi. Haka ake yin ilimi ne, karantawa ake. Shi yasa ake son mutane su karanta littattafai na fiqh da'awa da na usulul da'awa. Ba kawai ake zuwa a shiga da'awa da ka ba, ilimi ne sai ka karanta. Wata rana malamin Malam Abdulwahab, Allah ya kara masa lafiya, suka zo walima layin da shi da Sheikh Ja'far. Sai na fara yin wa'azi kafin su zo, na ja aya, na ja aya, na yi zafin kai, na gama. Malam ya kira ni, ce yana nema na a gidansa. Ina zuwa sai ɗauko wani littattafai na da'awa, sai ba ni ce in je in karanta in dawo. Na je na karanta, na je mun tambayoyi, sai ji na gane, sai min kyauta, ya ce, ka san me yasa na ce ka karanta? Ya ce saboda ya yabe ni, ya ce saboda kaza da kaza da kaza. Ya ce amma kana buƙatar sassautawa.
Isa ban littafin na karanta. Amma wani ne shi iska ma gani zai shi wanda ya isa ya mai gaskiya. Shi isa matasanmu da yawa idan abu ya faru ana so a kira su, amma sai a ƙyale su. Bari in tunatar da mu maganganun malamai guda uku. Magana ta farko, maganar Imam Ahmad ibn Hanbal. An tambaye shi yaya mutum ya kamata ya zama yana umarni da kyakkyawa yana hani ga mummuna. Yace ya'muru bir rifqi wal khudu'i. To zai ringa yin umarni ne da tausasawa da kuma kankan da kai, ba da zafin kai da jiji da kai ba. Wani sai ya ce ai ko me mun karanta, kai to ko me ya karanta? Na rantse da Allah, wani ko littafi mai shafi 200 guda 10 ya karanta, mai shafi irin karantawa koyi da kanka ɗin ma bai karanta, amma sai zo cikin ya sa speaker ya dinga cika baki. Shi yasa duk mutumin da ya san ilimi to tsoron ilimi yake. Ko bari baka wani assignment ka gwada da yau, ka dora kanka cewa kullum za ka karanta shafi 10 na ilimi. Dan Allah idan kai wata ɗaya ka je kai wa'azi, sai ka haɗa wannan da wa'azinka na baya, za a gane bambanci da kanka, za a gane bambanci da wannan. Yace dalilin da yasa nace, inji Imam Ahmad, nace kai wa'azi da sauƙaƙawa, ya ce saboda in sun ji wa'azin, a cikin wa'azin naka sun ji abin da ba sa so, to ba za su yi fushi ba, balle har su ƙoƙarin ramuwa da taimakon kansu. Wannan shine amfanin tausasawa. Sufyanu Thauri yake cewa la ya'mur bil ma'ruf wa la yanha 'anil munkar illa man fihi khisalin thalath. Ba wanda zai umarni da kyawawa ya hana ga mummuna sai wanda yake da waɗansu ɗabi'u guda uku. Na farko, rafiqun bima ya'muru, rafiqun bima yanha. In umarni zai yi zai tausasa, in hani zai yi zai tausasa. Sannan ya ce adlun bima ya'muru, sannan adlun bima yanha. Ya zama a cikin abin da zai hana yana adalci, abin da zai umarni ma yana adalci. Sannan sai ce alimu bima ya'muru wa alimu bima yanha. Ya zanto abin da zai umarni ɗin nan yana da cikakken ilimi a kansa, abin da zai hana ɗin nan yana da cikakken ilimi a kansa. Kai baka san malamai suna da ka'ida cewa in ka zo zaka umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna, sai ka ga in ka hana wannan laifin to wanda za a ci gaba da aikata shi ne wanda ya fi shi. To kar ka hana wannan ɗin, ƙyale wanda ai ƙaramin da ai babba. Misali, mutane ne idan sun haɗu mace namiji ba abin da suke sai su ɗauki juna, sai su kisin juna, sai su riƙe juna. In ka hana su ba za su haƙura ba, za su koma wani gurin kuma su je su zina. A ƙyale su su yi wannan, kada kai su zuwa ga zina. Sai a nemo hanya a hankali a hankali da za a yi maganin wannan. Amma in ka hana su da nan, yanzu akwai kuskuren da iyaye suke yi. Mutum ne bai iya mallake yarsa ba, sai barta ta fara soyayya da wani. Sai wancan din ya fara taɓa ta, ya fara taɓa ta, sai uban kuma ya ƙoƙarin cewa zai raba su, ita kuma ta ƙi yadda. To in kana da wayo, wanda ka raba su a hankali, ka sa ya ringa zuwa gidanku suna yin zance a gabanka. In kana su yin wannan, to za ta bi shi. In ta bi shi kuma za a je a yi zina, za a je a yi masha. To duk shari'a ta koyar da mu wannan, amma mutum bai karanta abin kowa ba sai zo wani kaza ne, wani kaza ne. Magana ta uku ce magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani. Yace in dai mutum zai wa'azi ba makawa sai yana da waɗannan abubuwan guda uku. Na farko al-ilmu, ya zama yana da ilimi. Ka zama kana da ilimi. Warrifqu, ya zama kana da tausasawa. Wasabr, ya zama kana da haƙuri. Shi yasa ya ce al-ilmu qabla al-amri bil ma'ruf. Ana yin ilimi ne kafin a fara umarni da kyakkyawa. Warrifqu ma'ahu was-sabru ba'da. Lokacin da kake umarni da kyakkyawa kuma zaka tausasa, sannan bayan wannan kuma zaka yi haƙuri, zaka yi juriya. Akwai guraren da ya kamata a tsananta, in ya kamata a tsananta, ba sai na lokaci ko ba sai na yi mana ba, amma dai ga ayoyi nan da za su taimaka mana, irin ayar kamar gurin haddi, kaga ayar azani ya to zani ta isha a matsayin misali. Sannan idan an taba dokar Allah, kamar yadda Aisha ta ce manzon sallama bai taba ramuwa a karan kansa ba, sai dai an keta alfarmar Ubangiji, a nan ne yake ramuwa. Sannan ga ayar ta Jahil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Muna gane ha? Sannan haka in gurin mutum da ya rena umarnin Allah, ana tsananta masa. Misali, mun kalli hadisin Salama ibn al-Akwa, wani mutum yana cin abinci da hannun hagu. Manzo Allah ya ce masa: "Kul bi yaminik, ci da damanka." Qala: "La astati." Yace: "Kan yau ba zan iya ba." Qala: "Lastata'ta." Manzo Allah ya ce ko ba za ka iya din ba. Amma ba komai ba ne ya hana shi girman kai, daga nan bai ƙara daga hannun ba. Saboda wannan, kaga a nan gurin manzon Allah ya ce lastata'ta, wannan kamar yana da cikin tsanantawa, amma shi ne yayi. In mun kalle shi a babin tsanantawa, duk da dai shi ne yayi abin da ya kamata a tsananta masa. Wannan malamai suna kawo irin waɗannan hadisan a babin cewa ya kamata a tsananta wa ɗan adam. Yayin uwa, babu wani abu da tausasawa ba ta kawo ba da zafin kai zai kawo shi. Wannan ka'ida ce. Babu wani abu da tausasawa ba ta kawo shi ba zafin kai zai kawo shi. Da haka ni da ƙarshe ina ba mu shawara kamar haka. Akwai abubuwan faɗa da yawa, amma dai za mu tsaya a nan saboda lokaci, kuma dama muna da wa'azi na ƙungiyar Izala. Abin da zan gaya mana a babin shawara, abu na farko shine ikhlas. Duk abin da za ka yi, wallahi ka nemi yardar Allah. Kar ka je lahira ai a faɗa ma wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Abu na biyu, mu ji tsoron Allah. Abu na uku, mu zama muna da amana ta ilimi. Abu na huɗu, mu zama muna da girman malamanmu da wanda suka rigaye mu a cikin wannan da'awar. Yanzu akwai irin dattijan nan na Izala, za ga tsoho tukun tun 78 yake Izala, amma bai yi karatu irin naka ba, sai ka raina shi. A'a, wahalar da ya sha, da bai sha ta ba, kai da baka zo yanzu kana yin karatun a ruwan sanyi ba. Da ba su sha wannan wahalar ba, an ƙwace musu mata, an raba su da kasuwa, an tashe su a gida, an kashe su ma wasu. Kai me aka yi ma? Duk wani lokacin ake musu wannan abban. Ai yanzu su kansu yan bid'a sun san su kalle mu su zo su ce mana za su yi mana tsangwama irin ta da, ai sun san ba zai taɓa yiwa ba. Sun san ba zai taɓa yiwa ba. Shi sa wallahi yanzu ni ko yan ɗariƙa nake tausayi. Su sun ɗauka na da masu suka yi yana cewa zai yi ritaya, zai ritaya, sun ɗauka da mu yake. Shi ya isa ya kalli idan mai ce zai mana ritaya. In ƙur'ani yake tunanin an yi a cikin mu, akwai wanda suka yi ƙur'ani da ya fi nashi. Sannan Ahlus sunna mu muna da usul da muke tafiya a kansu, ko mun karantar da ɗaliban mu su, da haka duk wanda ya taho muna gane shi. Da ƴan shi'a suka taho muna gane su, sai su bai da mu abokan gaba. Ƴan ɗariƙa da suka taho muka gane su, su mai da mu abokan gaba. Shi ma wannan shi isa ya mai da mu abokan gaba. Abin da yake yi yasa kaga ya faɗa da mu, mu ya san ba zai iya ɗauka a cikin mu ba, da haka a cikin su ya ɗauka. To in suna faɗa, su ma nasu ba za su iya ɗauka ba. Shi sa mu sai ya faɗa da mu, su kuma sai ya shiri da su, amma yana ta yi musu ritaya. Shi sa wani malami na gan shi a Kano ya ji kureja Ahlus sunna, mun sa shi a gaba. Wai da ya tashi ya ringa cewa to ai mu hanyar musussukan ma za mu ringa ɗabbaƙawa. Kaga wannan abin tausayi ne. Wai ya ɗauko aya, wai bid'a ma Allah ya banta yake, wai wa rahabaniyatan iftada'uha, wai wannan yabo ne. Allah ya ce ma katabna alaihim laftiga alwani, zaka ce wai fa ma ra'auha hakka ri'ati, shi ma yabo ne. To su yake ritaya, mu ba zai mana ritaya ba. Shi yasa za ga duk wanda ya taba shi a cikin su baya masa raddi. Mu kuma ba zai iya tinkaran mu da muƙabala ba, ba zai iya tinkaran mu da ilimi ba, sai dai ya ce zai sa ma suna. Ni ma ya ce wai zai sa mun suna, sai nace ikon Allah. Nace ka kalli halittar masussuka, ka kalli halitta ta, wani zai sa wa suna. Ba wai alfahari ba ne, ina kama da Larabawa. Kai kana kama da tukururu, wai ka ce wai kai zaka sa mun suna. Wallahi duk sunan da ya sa mun to na sani. Dan Allah, dan Allah ku kalle shi, ku kalle ni, waye ya kamata ya wani ba'a ya sa mai suna? To so nake ya sa sunan. In ya sa sunan, Ni kuma zan ga muku cewa to kuma da sunan kansa. Wai sai kalli shugabanmu na Izala ce wai maula. To da mun san asalin Barbela ba. Mun san komai. Ai gwanda dan maula da abin da shi yake yi. Amma ba komai, lokaci zai bayyana ko shi waye. Kuma lokaci zai bayyana me yake yi. Lokaci zai bayyana ina yake samun kuɗi, a kasuwa ne ko a wani guri ne daban. Duk lokaci zai bayani. Da haka abin da zai iya wa Ahlus sunna kadai sai sharri, sai ce zai sa suna. Ya ce wani uban daba, wani maji daɗin uban gida ba, wata karuwar kwandila, wani ɗan daudin malamai, wani kaza, wani kaza, wani kaza. Saboda ya san wallahi inda hujja ne bai isa zo ya tattauna da Ahlus sunna ba. Yanzu ba ci aka yi za a yi muƙabala da shi ba, shi ne ke guje-guje ya tafi Jos gurin arna, ya je gurin 'yan ɗariƙa, baya so a tattauna da shi don ya san kure shi za a yi. Yanzu ga abun kunyar da ɗan gungunye ba, aka kira shi ana tambayarsa rako'in sallah, daga yana zuwa kawai sai ya ware, har yau bai dawo ba. Shi kansa wancan, shi wannan jagoran nasu, an tambaye shi in an yi sujuda ina aka ce a dago, wai da ya tashi sai ya ce wa tawakkal ala al-aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taqumu taqallubaka fi sajidin. Yace akwai qira'a fatawakkal. To alhamdulillah, daga nan ka faɗi. A ina ka gano akwai qira'a wa tawakkal da kuma qira'a fatawakkal? A ina ka gano? A ina ka gano? Ɗaya kenan. Na biyu, ya aka yi wa taqallubaka fi sajidina ya zama dagowa daga ruku'u? Wa ya gaya ma wannan? Kai ne ka fassara, tunda dai ayar straight ba haka take nufi ba. To kai ne ka gano? In ka ce eh, baka yadda da ganowar manzo Allah sallallahu alaihi da Allah ya ce mai bayani, ya mai wahayin bayanin, sai naka. Duk wanda ya wannan bayanin sai ka zage shi. To ai zagi bai da makaranta. Da irin tarbiyyar mu gare ka, mu ma da sai mun kuɗin jumama. To amma dai mu abin da muka iya shine Qur'ani, hadisi, maganganun malamai. Da haka ba mu iya zagi ba, ba mu iya cin mutunci ba. Amma kai ka ci gaba da zagi da cin mutunci, ka ci gaba da sharri, ina tabbatar ma Allah ba zai ƙyale ka ba sai ya kawo ƙarshen ka. Allah ba zai taɓa ƙyale shi ba sai ya kawo ƙarshen sa. Ba wanda ya taɓa faɗa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu nasara, babu shi. Allah ya tabbatar da mu akan sunna. Allah ya tabbatar da mu akan hanyar musulunci. Allah ya sa aljanna makomanmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah maɗauki sarki sa kamar yadda muka samu muka haɗa a masallacin Miyetti Allah, ma'ana shine an gode wa Allah ko? To mu haɗa a gidan aljanna inda za mu ce alhamdulillahi alladhi azhaba anna al-hadan. Mu zauna a wannan gida muna murna, muna ganin juna. Ga Malam Ahmad a kusa da gidana, ina bene yana bene, mu dan yi magana in koma in ci gaba da bacci, in ci gaba da shan darba a gidan aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.